Happy moments, happy Valentine's Day to all the Muslims around the world, all the Christians around the world. One love like this. So wani abu da yake bani mamaki da nake experiencing daga jiya zuwa yau, ni fa na rabu da tsohuwa ta lafiya. Kuma irin rabuwa da tsohuwa ta lafiya ba wai irin wanda za a ce wai hey, irin na yan social media, ni ina tare da uwa ta lafiya, can kwa uwar tana can tana bakin ciki da ke. Ba irin wannan nake nufi ba. Ina nufin na rabu da tsohuwa ta lafiya, shi yasa sai jifa na ake rubdugu har da su dutsen wuta. Bana tarewa, bana komai, amma su dutsunan sun ki karasuwa kaina. Jiki da hamdala, jiki da hamdala. Wasu ma da suna following dina, irin wasu fa, ba duka ba, irin kashi 4% na mutanen da suke following dina, naga suna, "Hey, a kama shi, shi ma jiki da madara, shi ma hayya hayya." Na rabu da tsohuwa ta lafiya, kuma masu kaman ba sun san abin da suke yi, sun san abin da suke yi. Kuma sanda tsohuwa ta ta rasu, ina kwance a ƙasa akan kafet, tana kwance akan gado. Asubar fari, Allah ya ji kan hajiya, yanzu yau mun yi mata sadaka ta shekara guda kenan. Allah ya ji kan hajiya. So ban ga ta yanda za a yi wani mai mun wani jifa da wani baki da wani mai ga baki ɗaya. Ni ci gaba kawai nake ta yi, ta sama, ta ƙasa, ta ƙasan, ta ƙasan, ta kashi na, ta ko ina ni ci gaba nake yi. So jama'a, concentrate, concentrate, love, feelings and understanding and irin san jama'a a zuciya yake, da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma a zuciya yake. Yau ba wai hayaniya ba, ba wai na yi abu burge wani ba, ruwana da wani in burge ko ka in burge ka, can ta kasan ta kashin ka.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, suna na Firdaus Muhammad, wadda aka fi sani da Fido Bukar. Ina ma kowa fatan alkhairi. Da Allah da Annabi, wannan bidiyon zan yi ne ko ta yi miki daɗi ko kar ta yi maka daɗi, ko ta ma daɗi ko kar ta yi maka daɗi. Dama duk wanda ya ga bidiyon nan ya ce ma bata mai daɗi ba, ba na son dama ta yi maka daɗi. Amma da Allah ina son in faɗa abu ne wanda na san dole dole, ko da a ce bai miki daɗi ba, na san dole zai miki amfani. Wani maganan wai a zo a ce wai an buɗe group ana cewa a taimaki Murja. We are not support the motion, we are against the motion, saboda duk in aka ce magana ne na harkar rashin tarbiyya, ba ma involving kanmu ciki. Dalili kuwa shine iyayenmu mu sun riga sun ba mu tarbiyya. Abin da yasa kenan za ku ga in aka fito ana magana, yan Kano suna yawan kalubalantan yan Kaduna, su ce in za su yi abu suna abu suna musu, sai su dinga abu suna yin ƙaryan turanci ko wani abu, ko su zo suna girman kai ko wani abu. Ba a haɗa ilimi da jahilci, na ɗaya. Sannan kuma ba a haɗa tarbiyya da rashin tarbiyya, na biyu. Sannan duk gurin da mai tarbiyya yake, ba za ki gan shi da mara tarbiyya ba, na uku. Shi yasa suke kalubalantar maganar mu. Babu komai in kun kalubalanta maganar mu. Mu fara ma duk abin da zamu muna yin shi ne don Allah, sannan kuma saboda iyayenmu. Na farko, iyayenmu mu sun ba mu tarbiyya kuma sun saka mu a makaranta, mun yi karatu daidai gwargwado, alhamdulillah. Ko da a ce iyayenmu yau ba su da ƙarfi, amma kuma sun taimaki rayuwar mutum da sun saka mu a makaranta kuma sun ba mu tarbiyya daidai gwargwado. Tarbiyyan da yasa muka ce muku sun ba mu tarbiyya, sun ba mu tarbiyya don wallahi tallahi kafin ki ga wata 'yar Kaduna ta zo ta yi magana da voice ɗinta, dole sai abu ya kai tira, abu ya ci tira. Kuma kafin ki ji an ce 'yar Kaduna wai suna faɗa da 'yar Kaduna ko 'yan Kaduna suna faɗa, we are all family. Sannan mu shi yasa ko wannan Kaduna TikTokers da aka buɗe bai wani tasiri ba. Mu da lokacin zuwa meeting, ba mu da lokacin zuwa a zo a ce yau a fita. Kila lokacin da za a kira ki kina aiki a gida, ko kuma an hana ki fita a gida, ko kuma wani abu. Shi yasa ma bai zo ya daɗe, bai yi tasiri ba. Sannan kuma muna tsoron iyayenmu, kafin mu je mu dawo gida daga gurin da muka je a yi meeting din, kila bidiyo ya dawo gidan ku, kun je kun yi videos da maza da mata, kun haɗu kun yi videos. To ya kuke tunani? Mu fa ko da yaushe muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu mazaje na gari ne. Shi yasa komai idan za mu yi sai mun ciza mun hura muke yin shi. Sannan duk wata wanda ta janyo masifan ta je ta ya tsaya dan Allah dan Annabi iyakan ku, ku da kuka za ku iya ku je ku yi, Allah Ubangiji ya ba ku sa'a, ba za mu hana ku ba. Mu Allah ya sani muna iya bakin ƙoƙarin mu, kuma mu ba wanda ya isa ya zo ya haɗa mu da duniya ma balle iyayenmu. Iya duniya ma aka baka da shi, bakin duniya wallahi shi kaɗai ya ishe ka, ba sai an haɗa ka da iyayenka ba. Muna tsoron iyayenmu kuma muna son iyayenmu. Ba wacce ta isa ta zo ta ce maka ga abin da za ka yi. Dama idan iyayenka suka baka tarbiyya ka ƙiji, sai Allah Ubangiji ya ba, sai in suka baka suka sa maka ido, Allah sai ya aiko musu wanda zai zo ya maka maganin ka. Shine Allah ya aiko muku da yan Hizba, da wanda suka jahilci magana na, da wanda suka ji magana na.
Suka yi mata ko wani irin kallo da ba ma na son ma amma maganan kallo mai kyau, amma dai ko da ba ta yi miki, ko da ba ta kin kalubalance ta ko ka kalubalance ta, na san dole dole zaka ɗauki wasu abubuwa da nake faɗa a ciki. Ba a haɗa ilimi da jahilci ba, kuma a haɗa sani da rashin sani. So mu ko da yaushe muna ƙara godewa Allah, kuma ba wacce ta isa ta zo ta saka ki abin da ke yau baki niyya ba, saboda mu mun san darajar kanmu kuma mun san darajar iyayenmu. Ba mu da lokacin ma da zaki zo ki zauna wai ki ce wai zaki zagi wancan, zaki zagi wancan, zaki kina da aikin yinki, kina da sana'an yinki. Ko da baki da sana'an yinki, kina zauna a gidan iyayenki, ke fito su zo ki kaza da gudu iyayenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyata babu daɗi, raina babu daɗi. Abin da ya faru da 'yar uwanmu Murja Ibrahim Kunya abu ne mara daɗi, abu ne wanda ko baka da imani a zuciyarka dole zaka ji tausayinta, kuma dole zaka ji wani iri. Bare ko banza mutum ana tare da shi ana waye waye, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Ina ƙara jajanta ma mutanen TikTok da na duniya da kuma 'yan uwanta na kuma masoyanta alhinin abin da ya same ta. Allah ya fitar da ita, Allah ya kawo mata mafita, Allah ya kawo mata mafita daga ɓangaren da ya dace don girman zatin Allah. Abin da ya faru da Murja babu daɗi, saboda iyayenmu da suka haife mu, idan tarbiyyarmu ta fara lalacewa, ta fara gurɓacewa, tun farko za su ji yaƙi sosai sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Idan aka ga sun sake yaro ba magana ba kwaɓa ba waye, sun gama ƙoƙarinsu, babu yadda za su sai su haɗa da Allah da kuma Allah ya ba su mafita a rayuwarsu, Allah ya shirya musu 'ya'yansu. To, amma ita kan muna nema mata dai sauƙi da hukuncin da aka ɗauka mai ƙarfi. Tabbas ba ma kyautawa, ba ma kyauta ma rayuwa. Amma menene shi daman ɗa ka haife shi ba ka haifi halin shi ba, ba yadda za ka yi haka za ka sallama mishi. To kaga sai dai addu'a. Mu dai muna neman alfarma da afuwa don Allah don Annabi a taimaka a sassauta. Su kuma masu faɗan maganganu iri-iri ba sai ta kalamai ba waye, ku tuna duk abin da ya samu wani kamar ya same ku, tunda musulma ce kuma a cikin mu take, babu daɗi. Allah Ubangiji ya shirye mu. Ni dai abin da zan iya cewa kuma muna nan mu ma za mu dage da roƙon Allah da addu'a, Allah ya kama fita insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.